Darajar so, darajar so.
Darajar so, darajar so, darajar so. Ina saki suna a riƙe ƙauna, kin zama haske na idona. Fito ki faɗa musu tuntuni dai darajar san ki a raina. Ni dai akan ki ana mini ɗaukar alhaki. Ko za a minni da kan turmi na masissiki. Ko za a kwana ana tsira mini hantsaki. Ba za na bar ki ba.
Har yanzu da iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki, bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa. Kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ke kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abinda baki taɓa sani ba. Yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce. Ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta, ni na bar ki lahiya.
Kan san kina jin ana san same ni sasari. Ya zama dole a ce ni ma na yi hanzari. In na gwagwarmaya ke ma sai ki yi ƙoƙari. A gaban su masu shirin faraka mai kira ni tauraro na.
Momi, na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Hakin taso?
Wallahi na taso, kwana ya ɗauke ni wallahi.
Gashi ni kuma ina ta aiki.
Kawai kawo mu.
A'a, da yake aikin duk na gama. Sai dai wanke wanke gashi can.
Yawa Momi. Akwai magana da nake so mu. Eh, Habib ya ce zai zo ya ƙara gaishe da ku.
To Allah kai mu gobe.
Amin.
Shi dai baya gajiya da ɗawainiya da mu. Ki duba ki gani, tun da kuka haɗu da yaron ga yake ta ɗawainiya da mu. Gaskiya yaron ga Habib yana da kirki.
To Umma, ni ma dai ban ce baya da kirki ba, kuma ban ce ba na son sa ba. Amma duk da haka jikina bai gama sakewa da shi ba.
To, Allah shige mu gaba akan lamarin.
Amin Umma. An tashi in je in yi wanke-wanken.
Taɓisha. Lalle wannan bai san ko ni wace ce ba. Kamar ni yake ƙoƙarin zai wulaƙanta. Ya rasa duk wanda zai so sai wata banza can.
Matsiyaciya wai ita mai gujiya. 'Yar talakawa. Wallahi bai isa ba, kuma ba zai isa ba. Anya ba zan gaya wa Hajiya ba a yi wa tufka hanci. Kuma gaskiya in na gaya wa Hajiya ban ma isa ba kenan. Ko ba komai ya kamata in nuna ma wannan yarinyar da ma duniya cewa na isa. Kamar yadda ta buƙata sam ban buƙatar sa hannun wani a cikin lamarin. Na san ta inda zan fara.
Darajar so, mai sanka wannan shi ne darajar so. Darajar so.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kenan huta ake.
Babban zakara kamata ba kaza a ce kuma yana huta ban ki ba dai ko yanzu da kika so.
Shatar kai baka gajiya da sunan.
To saurayi kamata ai dama ya ci a ce an same shi da wasa da sulaya.
Kaga ba wannan ba. Wata magana nake so ne.
Kamar tami kenan.
Wace ce budurwar Habib mai gujiya? Me sunanta kuma?
To, ya dai ce mini sunanta Nabila. Me amma dai Jesifa gaskiya ban san gidansu ba. To ke, menene ma har dalilin da yasa kike neman sunanta sannan kuma da gidansu?
Ina so in sai a gidan uban wace ce da har ta sace zuciyar Habib.
To wai ke shine wannan abin tada hankali. To shi Habib din shi kaɗai ne zaki so a rayuwa ko shi kaɗai ne namijin da ke zaki zauna da shi a rayuwa? To in baki sani ba ki sani ni ma san ki nake kuma auren ki zaki.
So, so fa kace.
Tabbas.
Lallai yau na tabbatar cewa baka da hankali shasha kake.
Fadila. Fadila.
So darajar so. Liberis, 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 Liberis.
Hello?
To ina jin ki Shadala.
Na ce ma idan mun haɗu ka daina min wannan sunan. Ka ƙi ka daina ko?
To ba laifi, daga yau an daina. To yanzu mene labari? Da na ji kiran ki dai na san magana aiki ne.
Wata yarinya ce, Habib na gidanmu yake zuwa wajenta. Ana ce mata Nabila mai gujiya. Ita nake so ka nemo min inda gidansu yake.
Kika ce mai gujiya go? To ba matsala, za a same ta insha Allah. Ki turo mun fotonta. Zan sa yara na in baza su lungu da saƙo, za a samo muke ita.
So nake ka nemo min ita da gaggawa don na ƙagara in ga ko wace ce.
Aha, baki da matsala. In banda yana gara. Ke Allah ya ma tarin arziki, wai babu wanda za ka so wai sai mai gujiya.
A gara ne kawai oga.
Dan wahala.
Alaikum. Al'umma Maraɗi da kewaye, albishirinku.
Da jama'an ƙasa ta Nijar da ma mutanen sauran ƙasashe na duniya, muna mai muku albishirin cewa
shahararren otal ɗin nan mai suna Otal Jangwarzo
ta sabunta kayayyakinta domin ku kiliyan.
Kamar ɗakunan kwana, wajen cin abinci, salle de réunion,
Salle d'anniversaire, kai hatta da restaurant gurin cin abinci. Don haka muna ma kiliyan albishirin cewa idan har kuna son biyan buƙata,
sai ku garzayo zuwa otal ɗin nan mai suna Otal Jangwarzo domin share hawaye.
Gaskiya ne wannan, 'yan uwana, Otal Jangwarzo akwai kyakkyawan tarbi gare su na musamman ga dukkanin wanda ke buƙatar hulɗa da su. To kar ku tsaya wata wata, kar ku tsaya komi, ku zaburo ku zo da gudu, za ku ga kyakkyawan tarbi inda ma'aikatan su ke haba haba da lalin marhaba cikin wara'a da jin daɗi. Otal Jangwarzo uwa ce ko ba da mama a Maradi. Otal Jangwarzo ita ce lamba ɗaya cikin garin Maradi. Idan kuna buƙatar ganin su, muna nan ne bisa hanyar filin jirgi. Da ka zo kallacin likita nan wanda ake ce ma Clinique Ashifa, za ku tarar tarbi na musamman na jiran ku. Ke ko kai ko kuma mu duka mu zaburo mu zo Otal Jangwarzo domin biyan buƙatar mu.
Abin mamaki a garin Maraɗi, ɗan Zabarma mai abin mamaki yana mai farin cikin sanar da ku cewa ya ƙara bunƙasa shagon shi domin ku ma'abota hulɗa da shi. Tirƙashi, wani abu sai ɗan Zabarma mai abin mamaki, domin kuwa ya kawo takalma nau'i daban-daban a cikin shagonsa. Haka zalika akwai sharjar da kuma kayan salula nau'i kala-kala. Ɗan Zabarma mai abin mamaki ya kawo kayan maƙulashe kala daban-daban da biskit kala-kala. Haka zalika akwai makilin da kuma turare nau'i daban-daban. Tirƙashi, ɗan Zabarmawa mai abin mamaki a ɓangaren shafshaf ma ba a bar shi a baya ba, domin kuwa yana yin shafshaf na kowane irin rezo da ke ƙasar Nijar. Haka zalika in kana son ka biya fakcir na ruwa ko kuma na wuta, duk a wurin ɗan Zabarmawa mai abin mamaki. Domin ganewa idanunka, sai ka garzaya shagon ɗan Zabarmawa mai abin mamaki da ke nan babban titin Maraɗi kusa da Salim Transport da kuma Ema Transport. Ɗan Zabarmawa mai abin mamaki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai, Habibu ne.
Darajar so, darajar so, so.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Lafiya lau, ya tsohi kuma?
Lafiya lau.
To madalla, ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To madalla. Dama Nabil ta ce min kana zuwa. Na gode sosai da wannan ɗawainiya da kake da mu, Habib. Dama kuma ina son ganin ka in ma godiya. Sannan kuma in ce maka na baka Nabila amana. Kaga kuma ita kaɗai ce gare ni. Na baka ita ne saboda na fahimci ka yi daban da saura. Don haka ka riƙe ta amana, duk rintsi duk wuya. Kar abin da ya faru da mu a baya ya sake faruwa da mu sanadinka. Kaga kenan mun fito daga ruwa mun sake komawa ruwa.
Kar ku damu Umma. Idan kuka ga ba a wurin Nabila ba, to mutuwa ce ta raba mu. Ko ni ko ita, wani lokacin shi yayi. Umma, ni zan wuce. Dama na zo in gaishe da ku ne.
Libres, wannan shi ake cewa zuwa da kai ya fi saƙo.
Tabbas.
Wannan aikin babban aiki ne.
Zan iya shirin ke.
Ina son ka sa hankali ka lura.
Zan kula sosai in Allah ya mu.
Ina son ka mai da hankali ka samo min gidansu wannan yarinya.
Da hanyar da zan bi, baki taɓa bani aiki ba na kasa. Zan iya ƙwarewa ta da inda yarana za mu nemo muke ta.
Dan na ƙagara inganta, tunaninta yana hana ni bacci.
Ki sa a ranki kawai kin ganta.
Na matsi inganta ido da ido.
Na ce miki sara ne kawai ki sa kawai tana gabanki. Ai baki taɓa bani aiki an yi samu matsala ba. Wannan aikin ma ba za a samu matsala ba, zan yi shi rabi yanda kike so. Ba dai kika ce mai gujiya ba, an same ta an gama.
Darajar so.
Habib, tun bayan na ba magana, har kawo yanzu baka ce komai ba. Shiru nake ji kawai an shuka dusa. A maganar mutanenmu na dauri, sun ce yayin da kake yi ma yaro magana har ya sunkuyar da kai, hakan yana nufin kunya ce, don haka amsa ce a gare ni. Ta nufin ka amince ba ka da ja da magana ta ko? To tashi ka tai, Allah ya maka albarka.
So tabbas gaman jini ne mai haɗa kan dukkan mutane, wannan shi ne darajar so.
Duk na ji abin da Hajiya ta faɗa. Yaya, me yasa kake ƙoƙarin daɓa ma kanka da kanka wuƙa? Ka san ba ka santa, me yasa baka ga wa Hajiya gaskiya ba ka santa?
Tabbas ƙanwata, gaskiya ne abin da ka faɗi. Sai dai ba na so ina ja in ja da Hajiya. Saboda ina mata kallon mahaifiya a gare ni. Amma na ga san bata fahimci hakan ba. Amma a juri zuwa rafi.
Darajar so.
Gaskiya hakan babu adalci a ciki kuma babu dacewa. Sam ina ganin Hajiya da ta dubi cancanta, kai ka fi dacewa da Fadila. Ta yaya ma za a ce a haɗa Yaya Habib da Fadila bancin kai ke santa, shi kuma Yaya Habib na san bai santa. Kaga wannan wani ɓata lokaci ne.
Kuma fa gaskiya ne zancen ki ƙanwata. To amma ke miye kika gani mafita dangance da wannan lamarin?
Ka ci gaba da bibiyar ta, sannan kuma zan kama maka har sai na ga ka aure ta.
Inda kike burge ni kenan kan kina ja sosai. Kin san ita Fadila ce sam ban san me yasa ba san ba ta ganewa wallahi.
Hello? Ka samo gidan? Wace hajiya? Tamu. Lalle ma. Ashe duk abin da ake wannan matsiyata ne da Hajiya ta ba gida suka zauna kyauta. Wannan shine asibiti. Yau ko ba ta wucewa sai na sa an kore su. Ba sai ya ƙara ganin ta ba, balantana ya kula ta. Kaga daga ni sai ni kenan. Dole ya saurare ni, zan cika dai na ba wasu.
Gidanka ya koma daba, a sha giya, a sha taba.
Da yadda muke da mutum, gaskiya ban so yana kawo mini sa ido a cikin harkar gidana.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, in baka kore ta ba, kada bar ita, wallahi zan tsine ma albarka duk duniya ta kama ganin.
Kai haƙuri Hajiya, ina son matata.
Kana son matarka, kenan ita ce uwar taka ma yanzu.
A'a, kan ki ƙara zagi na. Ni ba zaman ki nake ba, zaman ɗanki nake yi.
Gaskiya.
A haka a wannan gida ne.
Iye.
Wannan sakandami kenan, ka ɗiga mai ko a fura ko a lemu, da zaran ya sha an gama.
Ai duk na gano abubuwan da kike ɓoye mu.
Kai saki? Saki wa?
Tabbas duniya babu wacce nake so sama da ke.
Allah ya isa.
Matakin lissafi sunansu na a farkon farin sabon shiri, sabuwar shekara daga mashahurin kamfanin nan. Su suka haifa, sun saya masa rago, sun yi bikin tara al'umma domin ba shi cikakken suna, Mata Uku. Sunan shirin kenan.
Eh, na yi tsintuwar yarinya, sanda na ganta sai na yi murna.
Ka zan madubin dubawa, kai dai ka damƙi amana.
Eh, kallo guda na yi miki amma kin shige kalbina.
Na mallaka maka raina, duban sannan maka rowa.
Mata Uku. 'Yan Birni Film Production su suke muku tallar wannan sabon shirin.
Ka cuce mu, Mubarak. Ai duk dai ke kika sha mu shi. Allah ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahad!
Ni da gidana ba da ikon yi magana, eh? To dan uwa, kai kuma ba abun ba. In ji mai naƙuda ta samu katifa ta ce zama daram, ka shigo ba ba fita.
Nan gari shikenan ya riga ya lalace da sace-sace.
Mata uku masu niyya uku masu aniya uku.
Dama na samu labarin wa'annan tantiran barayi za su kai hari benen Malis.
Eh Baija, duk da na san mijinki ya mutu, ina miki ta'aziyya, amma ki san da za mu tsaurara bincike, kuma in muka gane haddasa hannunki ciki, ke ma za mu hukunta ki.
Mi kuke nema bayan Allah, mi na muku?
Mun zo mu gargaɗe ki ne, ki fidda hannunki daga cikin kes inda ake tuhumar. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ƙarya kuke. Dama barazana ta kawo ku, ba fashi ba.
Sanin kanki ne, mu mata uku mun hi ƙarfin mu miki barazana. Mun hi ƙarfin mutum 3,000, balle ke ƙwallon ƙwal mutum guda ɗaya. Wai ko ma mu kashe shegiya.
No, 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 no.
Mata Uku.
Biki akwai biki, mata uku sun sha sitirar su. Da maza mata gaba ɗaya, har ni ma na zo taya su. Mata uku ga su nan dai kun ga su, kowa ya taɓa su sai ya gan su. Dan ba su barin kura ta kwanta.
Mata Uku.
Mata uku maganin gida uku, gida uku sai da mata uku, mata uku ma sai yan uku, yan uku ma cikin uku da uku ma uku zuwa uku ma aka samu, wallahi tallahi.
Zamba cikin aminci, Mata Uku. Yaudara, Mata Uku. Sabon salo da sabon dabaru, Mata Uku. Akwai wani ɓoyayyen sirri a tsakiyarsu. Domin fahimtar hakan ko gano hakan, sai kun nemo shirin Mata Uku. Taurarin shirin Mata Uku: Abdulfatah S. Duban, Farida Shebu 'yan Nijar, A'i Mamman Kaza, Nura Masta, Yahaya Big Boy, Maryam Mata Uku, Fatima Muhammad, Buhari Zango, Suleiman S. Abba, Abdulrazak Yahaya S. Abba, Hamis Nasir Ɗan Banana, Faruku Isa Ina So, Fatima Garba, Lawali Ango, duk a cikin shirin Mata Uku. Labari da tsarawa Abdulfatah S. Duban, ɗaukar nauyin shirin Farida Shehu, ba da umarnin shirin Mata Uku Lawali Musa Malis. Ku tarbe mu a kasuwa, yana nan fitowa.